Ba. Eh mana, eh mana, isa ba ko zai ba da Allah mu mota.
Ta yawwa, da farko dai suna na Baba Comedy. Yawwa, ina da aka haɗa. Kai, ka ga mutane, kai, wannan aka ce 'ya'yanka ne ina? Kai, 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 kai. Sadiku, Rashida, Zurkefulu, Luqubatu bintu Zubudi, ga ta nan wallahi, eh, matar Mikalkalatul Kazzabi, eh, Tamani Karamsi. Yawwa, wanda suke haihuwa kamar gidan riɗi, za a ga ya kamar. Yawwa, ta can gwagwa na da unguwar Ototo, layin jihar Nawa, lungun Allah isa, inda ake neman kanvas, inda yan maka suke kai markaɗe. Yawwa, to za mu ɗan gudanar da wani wasa da wannan. Okay. Hello? Yawwa.
Yawwa, to baba, dama an ce kai kowace za ka ansa ta ko? Yawwa. Baba, tambaya ita ce, menene hukuncin wanda ya kashe kansa kuma ya gudu?
Menene hukuncin wanda ya kashe kansa ya gudu? Hukuncin wanda ya kashe kansa kuma ya gudu. Ka ji wani abu. Ta yaya aka bari har ya kashe kansa kuma ya gudu? Ya kashe kansa kuma ya gudu, ina security suke har ya kashe kansa ya gudu? Ya su kuna ina har ya kashe kansa ya gudu? Saboda girman Allah, mutum ya kashe kansa kuma ya gudu. Kuna ina aka kashe mutum kuma ya kashe kansa kuma ya gudu? Kaga ai hukuncinsa kai hukuncinsa shine a mai kisa irin na sakwaran Lagos. Ko ba haka ba? A daka shi irin na sakwaran Lagos. Mutum ya kashe kansa kuma ya gudu? A ina aka taɓa yin wannan abun, mutum ya kashe kansa ya gudu? Kuma security suna nan, mutum ya kashe kansa ya gudu. Kaga kawai hukuncinsa kisa ne, ko ba haka ba? To shi ne ai, yawwa.
To, tambaya ta gaba ita ce, me hukuncin wanda ya haɗa business da kasuwanci?
Hukuncin?
Wanda ya haɗa business da kasuwanci.
Hukuncin wanda ya haɗa business da kasuwanci. Ka ji ba? Saboda tsabagen babakere da haɗama, hamburin na ka haɗa business da kasuwanci. A ina aka taɓa haɗa business da kasuwanci? Ai in ma mutum ya ɗauki business ko ya bar kasuwanci, ko ya ɗau kasuwanci ya bar business. Ba zai taɓa yiwa mutum ya haɗa business da kasuwanci ba. Eh, a ina kuka taɓa wani mutum ya haɗa business da kasuwanci? Kaga duk wanda ya haɗa mutum hukuncin. Yawwa, duk wanda ya haɗa business da kasuwanci, to wallahi mutuwa ne. Wallahi tallahi. Yawwa, ga jauran mu ya ƙaraso. Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Muna so ka yi mana Yarabanci magana kaɗan.
Ka she jere ne.
Yawwa, Bayarabe, to muna so ka yi mana Yarabanci, ka mana. Yawwa.
Wannan yarinya da yana gani Alhaji ne? Alhaji ko Alhaji?
Kai, ka gani mun ba wasa sosai fa.
Ka gani yanzu yanzu mu goma so. Ba wani abu magana ba ka yi magana sosai fa.
Eh, to ka san da yake ana samun matsalar network. Ka gane network?
Ban gane abu da ka yi magana.
Network, wata sabon mota da ta fito.
Ka bari yi magana wani alhaji guda biyu da na gani yanzu yanzu. Saboda wannan ƙarya na ganta ai mutum ɗaya kuma biyu.
A'a, mutum ɗaya ne zama guda biyu.
Wato na gani wani mutum a can mai shagon wancan sunan ka mala sha kuma biyu nan mana. Kuma wannan ma guda biyu. Mana zan tambaye ka, yaya sunan ki?
Hassan.
Asha ko Asha na? Ke mata ne ko miji ne? Kana yi dare da ni, mana ka yi magana da sa. To yanzu
Bayarabe ya ce ya iya Hausa. Cikakken Bahaushe ne, duk abin da aka gane da Hausa zai iya faɗa. Yawwa, to zan tambaye shi ya bani ansa. Kuna ji na? Kuna ji na? Yawwa. Kuma wani huta.
Dan wake.
Ai kaji kuma ka ce ka iya Hausa.
Na faɗa Hausa sosai. Mamanka
da babanka dan Kano ne.
Dan Kano ne. Mamanka dan Kofa Masuga.
Dan me?
Ƙofar Masuka. Ƙofar Masuka. Tuka.
Kuli kuli bita.
Dan wake.
Ai ka ji. Mama ya zaga.
Wannan mutum Bahaushe ne?
Wane?
Duk mutum da yana nan.
Eh, Bahaushe ne?
Eh, Bahaushe ne.
Karya ne ya faɗa?
Ai kuma yadda ake faɗa ba haka faɗa ba.
Kuli kuli tubisa.
Ai ka ji.
Dan wake.
Kuli kuli bita.
Dan wake.
Mama ya zaga, baba ya zaga, ba su haɗu ba.
Ya tafi yawo.
Ai ka ji. Mama ya zaga, baba ya zaga, ba su haɗu ba.
Baba ya tafi yawo ko mama ya je yawo?
To, wannan ya kuke so mu da shi? Ya kuke so a yi da shi? A ƙyale shi? To saboda hali na lokaci, yauwa, ko san lokaci, yanzu ma za mu tafi wani biki na baƙajen da zawara a can Gwagwalada, unguwar Ototo. Na yanzu jahannama lungun Allah ya san inda 'yan maka suke kai markaɗe, inda ake noman kan.